Yau ma dai ta 28 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 28 har ila yau ga watan ɗaya, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ga Suratul Balad, ma'ana albalad ma'ana gari kenan. Wannan shine suna wanda ta yi shura da shi, Suratul Balad shine abin da magabata da malamai suke kiranta Suratul Balad. An kira ta da wannan suna saboda kalmar ta zo a cikin farkon wannan sura, ko kuma an kira ta da wannan suna saboda kalmar balad din wanda ana nufin garin Maka da ya zo a wannan sura, aka ta cancanci a kira ta Suratul Balad. Sai kuma suna na biyu da ake kiranta Suratul La Uqsimu bi Hadhal Balad. Sura ce Makkiya a bisa magana ta ɗaukacin malamai, kusan ma wasu malamai sun hakaito ijma'i ma akan haka, amma akwai wanda malamai suke ganin kamar madaniya ce. Amma abin da ya ja su ga wannan magana shine kalmar wa anta hillun bi hadhal balad a ɗayan fassarori biyu da aka yi, cewa kai abin halattawa wannan gari ne. To kaga an halattawa annabi garin Maka ne bayan da ya zo fatahu Maka. To da suka ɗauki wannan kalmar kamar hillun, an halatta masa yaƙi a Maka, to yaushe aka halatta masa? Bayan hijira ne. Su ce kai wannan madaniya ce. To amma wannan ba zai zama haka ba. Abu na farko shine hillun ina zuwa da ma'anar wato kai abin zama ne, wato kana kai abin zama ne a wannan gari na garin Maka, alhalin kana mai zaune a wannan gari na Maka. Allah ta'ala ya rantsuwa da shi. Kuma koda kuma wa anta hillun, kai mai halatawa ne, dama ai akwai ayoyi da suke a cikin Alkur'ani wato a saukar da su kafin lokacin aikin su ya zo, kamar cikin Suratul Qamar, inda Allah yake cewa wai wallona dubur yawm sayuhzamul jam'u wa yawalluna dubur. Kaga wannan sayuhzamul jam'u wa yawalluna dubur, kaga wannan a Maka aka saukar da ita, amma ba a fahimci ma'anarta ba sai da aka yi yaƙin Badar, aka ji manzana cewa sayuhzamul jam'u wa yawalluna dubur, ma'ana ana saukar da aya, aikin ta kuma sai daga baya yanzu. To wannan yana iya ɗaukar haka. Wannan in an ji akan cewa wa anta hillun bi hadhal balad, wato alhalin ana mai abu kai abin halattawa wannan gari ne, amma da kiya magana a mazauninta ne, to haka shikenan. Kuma babban hujja shine a'a, me ya tabbata, abin da ya tabbata tana da cikin farkon surori da suka sauka na Alkur'ani. Saboda sura ce mai kiya, tana ita ce sura ma ta 35 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da Suratul Qaf wal Qur'anil Majid, sannan aka saukar da ita, sai kuma aka saukar da Was Sama'i wat Tariq. Tana da kalmomi guda 82, tana da harufa 330 daidai. A wannan sura, kamar yadda ake sura ce mai kiya, shi yasa za ka samu tana tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tabbatar da aƙida da ingantaccen imani, wanda daman ɗaukacin sura makiya tana magana akan tabbatar da ƙuduri mai kyau da imani da aƙida ingantacciya, wajen tabbatar da kaɗaitakar Ubangiji da tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma abin da ya shafi ta imani da alkiyama. Ita wannan sura din, abin da tafi magana ma akai shine imani da ranar hisabi da ranar sakamako, shine alkiyama, da kuma rarrabewa tsakanin masu biyayya ga Allah da kuma waɗanda suka fanɗare wa tafarkinsa, da kuma wato hanyar da bawa zai yi ya kuɓuta ga barin shiga wuta.
Shine falakta hamal aqaba. Da farko surar ta fara da rantsuwa da gari mai alfarma, shine garin Makka, wanda shine mazaunin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ta yi rantsuwa kuma da ɗa da mahaifi da ɗansa. La uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad wa walidu wa ma walad. Bayan wannan rantsuwa, Allah ya bayani akan shashin su kafiran Maka waɗanda suka rudu da ƙarfi ko da wata dama da Allah ya ba su, hakan ya bayu suka ƙi gaskiya, suka ƙaryata manzon Allah, suka ciyar da dukiyoyinsu wajen yaƙi da saƙon Allah. A yahsibu al-insanu an lan yaqdira alayhi ahad yaqulu ahlaktu malan lubada. Sannan sura sai ta bayani akan wato abin da ya kamaci mutum ya yi domin ya tsiratar da kansa, shine ya kutsa hanya mai wuyar shiga, ba don komai ba don ya kuɓutar da kansa daga azabar Allah. Yin wannan shine ya fi abin da aka ambata a baya, mutum ya dinga alfahari da Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi kaza. Allah shi ba wani alfaharin zai ba, abin da zai alfahari shine ya kuɓutar da kansa. Shine gashi nan a falakta hamal aqaba, ya kutsa hanya mai wuyar shiga. Wa ma adraka mal aqaba, menene aqaba? Allah ce fakku raqaba, ya samu bawa ya yanta shi, aw it'am fi yawmin dhi masgaba, ya ciyar a lokacin da ake faman yunwa, yatiman za makaraba aw miskinan za mataraba. Wannan mutum ya kamata yi da dukiya, ba ya dinga alfahari da dukiya ba. Sannan sura kuma ta cika bayananta da bambanci tsakanin muminai da kuma kishiyoyinsu da kuma makoma kowanne daga cikinsu a ranar lahira. Ubangiji ya samu daga cikin bayinsa nagartattu wanda suke samun babban rabo a wajensa. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. ولسانا وشفتين. وهديناه النجدين. وهديناه النجدين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد.
وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. Shirwatu Warsh. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. آمين. لا أقسم بهذا البلد. Bayan madda da masu ƙira'a kuma masu ruwaya wajen gwargwadon janta, sai kuma kalmar uqsim bi hadha, wanda su yana karantawa uqsim bi hadha da alifa'u shafawi ko wa anta hillun bi hadha albalad wa walidin wa ma walad, wa walidin wa ma walad, khalaf al hamza. Laqad khalaqna al insana, khalaqna al insana, khalaqna al insana fi kabad. Ayahsabu, ayahsibu. Da Asim da Ibn Amir da Hamza da Abu Ja'far suna karantawa ayahsabu, sauran ƙura'a kuma ayahsibu. Dama kalmar hasiba kamar da muka sani, hasiba ya hasabu ko hasiba ya hasibu a larabci. Allah ya qadira, Khalaf al-Hamza yana karanta babu idgami bigairu gunna, bigairu gunna, idgami da kamil. Allah ya qadira, kalmar ya qadira kuma war shine wara a tarqi li'annaha masbuqatun bil kasri. Alayhi, alayhi Ibn Kathir ahad yaqulu ahlaktu ma lal lubada. Ayahsabu, ayahsibu an lam yarahu ahad. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn, wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Allah gane da mu. Amin. Allah ta'ala ya buɗe wannan sura da rantsuwa. Allah ce la uqsimu bi hadhal balad. Allah yana rantsuwa da wannan gari, shine garin Makka. Allah ya rantse da garin haramin Makka, wadda Allah ta'ala ya girmama wannan gari da ɗakinsa mai alfarma, wanda ya zamo shine alƙiblar musulmai a duk inda suke a duniya, a mahudar rana ko a mafaɗar rana, wanda kuma Allah ya yi wa garin nan wato fadala da baye-baye da dama. To Allah ya rantsuwa da garin Makka, wa anta hillun bi hadhal balad, kuma kana mai zama, kai mai zama ne bi hadhal balad, da wannan gari. Mana wa anta zamiri yana koma ga manzon Allah, kai kuma ya rasulullah hillun, kai mai zama ne, kana zama bi hadhal balad, a wannan gari. Mana shine malamai suke cewa bayan da aka yi rantsuwa da garin Makka, sai kuma aka yi bayani kuma cewa kuma aka yi mata kaidi da cewa kuma kana zaune a wannan gari. Ma'ana bayan girman garin da kuma girman ka ya Rasulallah, ma'ana garin ya sami girma biyu, ga girmansa ga girman kuma garin manzan Allah ne, manzan Allah yana nan. Shine Allah ya rantsuwa da garin wa anta hillun bi hadha, kana zaune a garin. Ma'ana garin ya samu ƙarin fadala kenan saboda kasancewa ma'aikin Allah. Shi da Allah ya ce wa anta hillun bi hadha balad. Wasu daga cikin malamai sun fassara wa anta hillun kuma kai alhalin Allah yana mai halatta maka wannan gari, ana nufin halacci da aka yi masa lokacin da ya yi fatahu Maka. Wa walidu wa ma walad, Allah yana rantsuwa da mahaifi da kuma wanda aka haifa din. Ana kamar Allah yana zuwa da mahaifi da kuma ɗa. To waye mahaifin, waye ɗan? To kai ma kai da kaje ka san malamai, kowa sai ya yi ijtihadi. Wasu malamai ka ce wa walidun, Allah yana rantsuwa da mahaifi shine Annabi Adamu, domin shine mahaifin kowa. Sai ce wa ma walada, da kuma abin da ya halatta shine sauran halittu kenan, duk mu kenan. Wata ce wa walidun wa ma walada, abin da yake wa walidun ana nufin da mahaifi shine Annabi Ibrahim.
Mawa walada, da kuma wanda ya haifa, su ne irin sa Annabi Ismail, sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Me ya kawo suka yi taƙaice? Suka ce abin da yasa, tunda aka rantse da Maka kuma aka ce mazala kana zaune a garin, to dole sai an faɗi asalin wa su waye iyaye Makan nan. Shine Annabi Ibrahim kenan ko? Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan, ko a wata aya kuma hadha albalada aminan. To Annabi Ibrahim shi ake nufi mahaifi, domin munasabar an faɗi garin Maka. Haka istinbadin malamai suka ike kawowa. Wani kuma cewa walidin, dukkanin mahaifi, wa ma walada, dukkanin da. Me jawabin wannan rantsuwa? Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Haƙiƙa mun halicci mutum fi kabadin, a cikin wahala. Haƙiƙa mun halicci mutum a cikin wahala. Wannan aya malamai suna cewa Allah ta'ala ya faɗe ta ne domin ta kasance kamar haƙurtawa ga manzon Allah cikin abubuwan da yake gamuwa da shi na rayuwa. To sai Allah ya faɗa musu kan cewa ai shi fa ɗan adam ma da gan shi ɗin nan dama sun ci a cikin wahala yake tun lokacin da Allah ya samar da shi, tun lokacin da yake cikin mahaifiyarsa, da sanda aka haife shi, da sanda ake shayar da shi, da sanda yake fara cin abinci, da sanda yake fara rarrabe, haƙori ya fito, ya fara rarrafe, ya faɗi, yake rayuwa tun yana yaro ɗan adam yake cikin wahala. Sannan bayan ya taso ya girma, a cikin wahala yake kai da komo. Allah ya ce haka Allah ya halicci ɗan adam. Allah ya halicci tare da cewa kuma shine wanda ya fi komai rauni a cikin halittun Allah, yana da rauni a cikin halittun Allah. To amma kuma haka Allah ya yi shi a cikin wahala, ɗan kaza-kazar ne. Kuma wannan ayar tana haƙurtar da dukkanin ɗan adam, tana haƙurtar da mu. Mutum zai tashi ya buga nan, ya buga nan, a je nan a dawo nan, a je nan a dawo nan. Haka rayuwar take. Idan mutum yana ya taso yana ƙaramin yaro, so ake waye yi wayo. In yi wayo kuma so yake ya dan ya fara zuwa makaranta ya sauransu. Ina yaro kuma so yake ya girma. To yi girma kuma sai me kuma? Ka san inda za su dan adam yana mala a san da yake yaro sai ganin wannan yare ta ita ce wahalar. In ya girma zai huta. In ya girma kuce kace, ah, to ashe yana yaro ne ma yake hutu. Aka rayuwar take. A san da yake yaro a gida yana bacci, sai dai a bashi ya ci, a bashi ya sha, baya komai. Ina ganin cewa shi dai ai bari dai ya girma. Di dan adam sai wannan ce wannan tunanin. In yana yaro shi ce, kaga in na girma, Allah sa na girma. Kuma yana girma kuce ga ashe a gunda ma yarintan ba. Haka dan adam yake. To shi Allah ya ce to wannan me yake nunawa? Hakurtawa. Ka je mutum ka tashi ka faɗi, ka je nan ka yi me, ka yi me, ka je ka yi gini, ka yi wannan, ka yi gaza, ka yi kaza, a ce ginin ya rushe, fi kamar ka je ka faɗi, ka tashi, ka yi kasuwanci, ka kawo kaya, a yi kaza, a yi kaza, a ce wani abu ya faru, ruwa ya tafi da su, ka yi kaza, haka fi kabat. Bayan ka yi zirga-zirgar ba lafiya, a sha magani, a yi menene, a huta da sauransu. In an zo ana yammaci, so ake dare yayi a huta, daren yana yi, so ake gari ya waye a fita. To yaushe za a huta? Idan ana cikin sanyi, so ake zafi ya zo don a haƙu, saboda sanyi ya damu mutane. In sanyi ya zo kuma, so ake zafi ya zo saboda sanyi ya damu mutane. In so ake damuna ta zo, in ta zo kuma so ake wai a rani ya to shi fi kabar. Haka dan adam yake. To idan mutum ya san haka, sai ya huta shi da kansa. Saboda ba zai dinga samun damuwa ba in kai komo yi masa yawa, ba zai dinga samun damuwa ba idan wahala ta masa yawa. Ya je gida ya zo yana wahalar yara, yana wahalar abin nan iyali, iyali sun yi ba daidai ba, yara sun yi ba daidai ba, yana cikin wannan. Ya zo kasuwa babu daɗi, ya zo gida a ce makocinsa ya toshe masa kwata, waye haka ne, haka rayuwa za ta gare fi kabar bayan da za a yi. To shi na da cewa jawabin rantsuwa, Allah ya ce haka muka ci dan adam. Kuma ka zama zai baka mamaki, kuma ko me da kai haka ne.
Me ake buri? Ba mulki ba? To akwai wanda yake shan ma irin mai mulkin ma? Ya je nan, ya je nan, an kawo report, ga report na DSS bai duba ba, ga report na police bai duba ba, yan majalisu suna son ganin sa, wane ne fi kabat. Ya tashi tun safe hawaye kaza fi kabat. Iyalan nasa ma ba sa samun isasshen lokaci fi kabat. Kuma da hutun dan adam shine iyalinsa, to ba a samu damar iyalin. Wai abinci ma sai security, sai wai fi abin da ɗanka ya zo ya faɗa maka ya shi ranka dai ba fa ci abinci ba. To me amfanin wannan? Wani lokacin kuma aiki ya aiki, za a huta, sai a kama masa tablet wai ya sha saboda ya samu ya bacci. Duk mutumin da ce ya sha tablet ya yi bacci, ko aka san akwai matsala. To fi ka ba. To duk irin wannan kuma yana cikin wannan wahalar kuma ko can sai a bugu a jarida cewa ana tuma gwamnati ta yi almundahana da guri, kuma shine gwamnati shi duk hankalinsa kuma ya tashi. Ba wani abu na ba. Kuma in mai kuma dukiya ce, to ba ma wanda fi shan wahala irin mai dukiya, domin ita dukiya in tana da yawa ko, to fa kai ne kake gadinta, kai ke gadinta. Kana zaune kaza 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 kaza, kana ji dan alat sai ka duba ko wanda isa ce ba kuɗi. Ina kwanciyar hankali a nan wajen? Kai ne mai gadinta. Ka je rayuwa take. Sai an auno kaya a ce kamun su kasu a ce kayan nan fa ko sun karye. Ka auno, to kaga da ma dukiyar, kaga dukiyar maimakon ta kare ka, kai kake kare ta. To duk wannan kuciba kuciba da yake yi da wannan makaru da kaidi, ina tsammanin ba wanda yake ganin sa ne. Akwai ne ganin sa, wa yake ganin sa? Allah. To sai Allah ya ce shi dan adam fa ya gane, alam naj'al lahu aynai, shin ba mu sanya masa idanuwa guda biyu ba? Wa ya sa masa wannan? Kuma babu wanda ya sai sa maka in ba shi ba. Abin da yake tabbatar da haka shine a san da ya ɗauke su duk duniya ba mai ya sa maka su. Alam naj'al lahu aynayn, ba mu sanya masa idanuwa guda biyu ba. Wa lisanan wa shafatai, muka sanya masa harshe da labba. Gashi nan ido yana gani da su, ni'ima ce babba. Ga kuma harshe wanda da shi yake bayanin abin da yake so ya bayani. Idan ma shakiyancin zai yi da shi da yake yi da. Kuma ga labba guda biyu. Allah ce wa hadainahu najdai, kuma muka shiryatar da shi zuwa tafarkai guda biyu. Allah ce muka kimsa masa, ya san hanyar alheri, ya san hanyar sharri, ya san hanyar shiriya, ya san hanyar bata, ya san abin da zai cutar da shi, ya san abin da zai amfanar da shi. Allah ce mu muka kimsa masa wannan. Duk wani Allah ne ya masa. To bayan Allah ya yi bayanin abin da Allah ya ce to falaka ta hamala akaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.